Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 25, wanda Khaleesat Haiydar da Aishat suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ɗakin shi ya shiga bayan ya kwashe ledojin da ya zuba a korido tun lokacin da Ajidda ta fara mishi shirmanta. Babu abin da yake buƙata irin ya watsa ruwa a lokacin. Toilet ya wuce ya sakar wa kanshi ruwa mai zafi. Har sai da ya ji ya fara komawa daidai sannan ya fito daga cikin toilet ɗin. Alwala ya yi a sink sannan ya fito. Gaban tebul ya tsaya ya shafa mai sannan ya fesa turarurrukan shi. Closet ɗin shi ya buɗe ya ciro farar jallabiya cikin jerin jallabiyoyin da ke ciki. Zirawa ya har zai fita idon shi ya faɗa kan ledojin da ya ajiye a ƙasan ɗakin. Ɗan tsaki ya ja ya kwashi ledojin kawai daga wasu daga ciki ya fice waje. Ɗakin Batul ya wuce kai tsaye ya tura ƙofa ya shiga. Tana kwance a kan gado ta kifa cikinta, rabin ƙafanta duk ya sauko daga kan gadon. Ɗan tsaki ya ja ganin bacci take yi ya ajiye ledojin da ke hannun shi ya fita. Mukulli ya sa ma ƙofar ɗakin ya rufe, sannan ya sauko daga ƙasa don tafiya masallaci. Bai tarar da Jidda a falon ba ya fice masallaci. Sai da aka yi isha sannan ya shigo gidan. Wutar falon ya kashe ya haura sama har lokacin Batul na bacci. A hankali ya ɗan taɓa ta da alamun ta tashi. Ta buɗe idonta daga nannauyin baccin da take yi. Ganin shi a tsaye ya sa ta yi maza ta miƙe zaune. Haɗe rai ya yi ya ce, "Tashi ki ci abinci ki sha maganinki." Baki ta buɗe za ta ce mishi ita ba ta jin yunwa, wani kallo ya bi ta da shi ne ya sa ta zumburo baki ta miƙe a hankali. Yana tsaye ta shiga toilet ɗin ta yi brush ta fito. Kamar za ta yi kuka lokacin da ta fito daga toilet ɗin don har ta fara bleeding kuma ba ta san inda za ta samu pad ba. Har lokacin da hijab a jikinta kan gadon ta koma ta zauna. Tana tsoron amma kuma tana tsoron ta ɓata bedsheet ɗin. Ji ta ya ce, "Ni zan tashi in kawo miki abincin?" Ya tambaye ta yana jifanta da wani irin kallo. Jiki a sanyaye ta miƙe za ta sauko daga kan gadon da take dogon hijabin da ke jikinta. Faɗuwa ta yi a ƙasa, ‘yar ƙara ta saki da ya sa Abu saurin ƙarasowa wajenta. Ɗago ta yana kallon ta idonta duk ya cicciko ya ce, "Ki cire hijabin nan ko sai na ɓata miki rai yanzun nan. Kina fa ɓata min rai a gidan nan tun da kika zo." Zaro idonta ta yi tana tsoron ta cire hijabin da ke jikinta saboda ta san ta ɓata kayanta. Ganin ta tsaya ta ƙi yin abin da ya sa ta ya ɗage hijabin da take ƙin cirewa. ‘Yar ƙara ta saki ta durƙushe a wajen. Binta ya kamo ta ya ce, "Ina miki wasa ko?" Kai ta shiga girgiza mishi tana hawaye. Ya ce, "A kuka ma kika samu damar yi kenan." Sulalewa ta shiga yi daga riƙon da ya yi mata za ta yi ƙasa. Ya wani fusgo ta ya mata wani mugun kallo ya ce, "Yanzun nan zan kwakkwaɗa miki mari, me yake damun ki ne?" Shiru ta yi ta kasa mishi magana, tsaki ya tura ta. "Tashi ki ɗauki abincin nan," ya faɗa mata a tsawace. Jiki a sanyaye ta tashi ta isa inda ledojin suke tana hawaye. A hankali ta shiga buɗe ledar, pad ta fara cin karo da shi. Ajiyar zuciya ta sauke ganin pad ɗin a ciki. A hankali ta ɗago idonta ta ga ita yake kallo a tsayen. Harara ya sakar mata da ya sa ta yi saurin ɗauke kanta. Maza ta ta ciro pad ɗin da ke cikin ledar ta miƙe. Da sauri ta shige toilet ɗin ta banko ƙofar. Bin inda ta biye da kallo tsaki ya yi tare da girgiza kai. Sai kuma ya yi murmushi ya fita daga cikin ɗakin. Falo ya koma ya kwanta, remote ya ɗauka ya kunna TV. Yunwa yake ji amma ba zai iya tashi ba saboda gaba ɗaya ya gaji. Kicin ya koma ya haɗa kofi sannan ya dawo falo ya jingina da kanshi a kan sofa yana kurɓar kofi ɗin shi a hankali. Tasha ya canja daga TLC zuwa Gold don a Jidda ke kallon TLC. Ɗan tsaki ya ja tunawa da ya ita ma da shirmen da ta gama yi mishi ɗazun. Ko kaɗan bai yi nadamar abin da ya yi mata ba don ta kai shi bango sosai. Iska ya furzar daga bakin shi ya ci gaba da shan kofi ɗinsa a hankali. Ta baya ya ji an rungume shi ko ba ƙanshin turarenta ba ya san ita ce. Ya ɓata rai a hankali cikin raɗa ta ce mishi, "Baby, fushi ka yi?" Ƙin kula ta yi kamar bai san ma tana wajen ba.
Sai dai abin ya ba shi mamaki sosai, bai yi tunanin za ta sauko da wuri haka ba. Saboda bai sa in dai suka yi faɗa irin haka to suna daɗewa kafin su shirya. Zagayowa ta yi ta gaban shi ta zauna a kan cinyar shi tare da saƙalo hannayenta duk biyun a wuyan shi ta ce, "Baby na, ka yi haƙuri." Ci gaba ya da kallon shi kamar bai ji me take cewa ba. Fuskarta ta kawo daidai nashi ta ce, "Ka yi min magana mana." Sai daga baya ne na ga ban kyauta ba, don Allah ka yafe min in dai akan kasa ambaton sunan ta yi, cije leɓenta ta yi. Daga baya ta ɗan yi murmushi ta kalle shi ta ce, "In dai akan Sista Batul ne, na ma alƙawari ba za mu sake samun matsala ba." Rintsa ido ta yi jin sunan Batul ya fito daga bakinta. Da mamaki shi kam yake kallon ta jin ta ambaci Batul a matsayin 'yar uwarta kuma. Anya a Jidda ba ta da taɓin ƙwaƙwalwa ma kuwa? Ƙara shigewa jikin shi ta yi ta ce, "Eh 'yar uwata, ina nufin haka. Ni shashasha ce na dinga mata abubuwa kamar haka. Amma ni dai na san ba zan sake ba, don Allah ka yi haƙuri." A hankali ta ƙare maganar ta ɗago kanta tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Lumshe idon shi ya yi sannan ya buɗe su, rungume shi ta sake yi, murya can ƙasa ta ce, "Ka yarda da ni, ba zan sake ba." Cikin sanyin murya yake ce mata, "Ai to tuntuni dama ai ke kike jan matsala da ni. Kin ga yarinyar nan ba ta da matsala. Na san za ta dinga yi miki biyayya idan har kika kwantar da hankalinki kika ja ta a jiki, za ki ji daɗin zama da ita. Ni ma kuma hakan zai fi zuwa min da sauƙi." Kai ta gyaɗa mishi ta ce, "Ni ma na san ba ta da matsala baby. Ka san sharrin shaiɗan kuma da irin son da nake yi maka. Shi ya sa ba zan iya jurar ganin wata mace a tare da kai ba." Hannu ya sa a bakinta ya ce, "Ya isa, ki shiru. Ko da yaushe ita kaɗai ce, ke kaɗai ce ai." Kallon shi ta yi ta ce, "Ka min alƙawari." Bakin shi ya ɗaura a kan nata tare da janyo ta jikin shi. Sai da ya gaji don kanshi ya sake ta. Ƙanƙame shi ta yi jikinta ya saki wani mugun ta saki wani mugun murmushi. Hirar da suka gama yi da Momi ɗazu ta tuna. Abu ya haura sama ya bar ta a falon. Waya ta ɗauka ta shiga neman layin Mom. Bugu biyu ta ɗaga. Wani irin razanannen ƙara a Jidda ta saki da har ya tsorata Mom ɗin ya sa ta janye wayar daga kunnenta tana tabbatarwa ko da a Jidda take waya. A rikice ta maida wayar kunnenta ta shiga ta ce, "Ki daina min shirmen nan kin ji? Ba na son haka, me ya faru?" Cikin shashsheƙa ta gama zayyane wa Mom yadda aka yi, da mamaki da tsoron jin abin da Ajidda ta gama faɗa mata. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wane rashin hankali ne ya kai ki zagar mishi ‘yar uwa haka har da ce mata karuwa a gaban shi? Ke kin san halin shi, me ya kai ki yin abin da zai dake ki? Wa ma ya ce ki je ki tafka wannan haukar wai?" Cikin kuka ta ce, "Mom, ni ban san ya zan yi ba ne, kawai dai ina fushi ne a lokacin. Raina duk ya gama ɓaci, ba zan iya jurewa ba, shi ya sa na yi mishi wannan haukan. Ko ba komai dai ai shi ma ranshi ya ɓaci. Sai ita wannan 'yar iskar da na samu ne da na samu tabbas sai na kakkarya ta a wannan lokacin saboda tsanar da nake mata baya misaltuwa." Katse ta Momi ta yi ta ce, "Na ji, ya isa haka, ɗazun nan su Zainab suka wuce Chad kuma dukkan aikin namu ne na tura su domin dadinku ya hana ni zuwa. To yanzu abin da nake so da ke, siyasa za ki shiga yi masa, ki nuna masa kin yi kuskure kuma kin gane laifinki amma hakan ba zai sake faruwa ba. Ki nuna mishi kina ƙaunar ita yarinyar har sai ya aminta da hakan. Ita ma ki nuna mata ƙauna har sai mun samu mun yi maganin su daga shi har itan tukunna. Da kuma sauran ma da duk wani munafuki ma da yake gefe. Ni yanzu haka ba kuɗi a hannuna kuma daɗin ku rabon da ya bani kuɗi har na manta, don cewa ya bai san me nake yi da su ba, wai har sai na nuna mishi abu ɗaya da na tsinana mai amfani da na yi da kuɗi sannan zai ci gaba da bani kuɗi. Yanzu haka na yi niyyar kiran ki ne in miki bayani akan tafiyan su Zainab ɗin sai kika riga ni. Kuɗi kawai za ki turo har Zainab ɗin ma. Wani sanato da ya zo wajen babanku ya ganta ya ce yana son ta.
Amma kuma yana da mata, sannan babanku ya ce ya turo don ya ba shi ita. Shi ne muke so mu san yadda za a yi da matan nan nashi, don ba zan yarda da kishiya ba ko kaɗan. Kin ga kina turo kuɗi sai a yi komai a gama. An jefi tsuntsu biyu kenan da dutse ɗaya. Hankalin Ajidda ne ya fara kwanciya jin bayanin da Momi ta gama yi mata. Ta ce, "Momi, wannan kuɗin duk ba matsala ba ne, yau da safen nan ya rubuta min cek na miliyan 3 da na ce mishi ina da buƙata, ban ma je na ciro a banki ba, zan turo sai a yi abin da ya kamata. Amma Momi, ɗayan ne ban iyawa, wallahi na tsane ta ne yadda ba ki zato, ba zan iya nuna son ta ba gaskiya, kawai dai in an samu an yi abin da za a yi ta tattara min kawai ta bar min gida." Tsaki Momi ta ja ta ce, "Ai kin ji, to ki je ki yi abin da kika ga dama tunda ba za ki ɗauki abin da na faɗa miki ba." Cewa ta yi, "Mom, ba haka ba ne, kawai ni kallon ta ma ba na son yi ne." Momi ta ce, "Na fahimce ki, amma kowane mutum yana so a so ɗan uwan shi, don haka sai ya daɗa kyautata miki. Kin ga to ta dalilin haka ne za ki more shi, bare shi da ke son ‘yan uwan shi. Lokaci ɗaya zai iya rabuwa da ke ya maida wata a gurbinki, amma ‘yan uwan shi ba zai taɓa canja su ba. Shi ya sa nake so ki nuna masa so." Cikin hanzari Ajidda ta ce, "Momi, a bar wannan maganar, ni yanzu zan turo komai a gama." Ta tsorata da jin da ta yi za a iya canja ta. Momi ta ce, "To shi kenan, yanzu ki tashi ki shirya ki je ki ba shi haƙuri, ki nuna mishi nadamar da duk abubuwan da kika yi." Wani munafukin murmushi ta yi ta sake shigewa jikin shi saboda ta tuno maganar da suka yi da Momi, shi ne dama dalilin da ya sa ta zo ta ba shi haƙuri. Shi kan Abu Turab tunanin yadda zai yi da Batul kawai yake yi duk randa Ajidda ta gano ita ɗin matarsa ce. Ya san gidan nan sai ya yi musu kaɗan. Tunani Batul kawai yake yi zamansa a wajen. Ajidda ta kalle shi ta ce, "Baby, na fara jin bacci, mu je mu kwanta." Kallon ta ya don shi sam baya jin bacci. Batul ma kawai yake son ya je ya gani ya ga halin da take. Ya ce mata, "Bari ina dawowa, bari in gama program ɗin da nake kalla tukunna, zan zo na same ki." A haka ta miƙe ta hanyar stairs har ta fara tafiya ta juyo ta kalle shi ta ce, "Baby, bari na je na duba 'yar uwar tawa." Da wani munafukin murmushi a shimfiɗe a fuskarta. Da ka gani ka san yaƙe kawai take. Kallon ta ya yi har ta juya ta tafi. Ya sauke ajiyar zuciya cikin ransa ya ce, "Allah ya sa har cikin ranki Ajidde." Batul kam bayan ta saka pad ɗin sai da ta leƙo kanta ta ga ya bar ɗakin sannan ta sauke ajiyar zuciya ta fito don mugun yunwa take ji. Direct wajen ledojin ta nufa ta tsuguna a wajen ta shiga bubbuɗe su. Na farkon drugs ɗinta ne a ciki. Matsar da su gefe ta yi ta buɗe sauran, da murna ta shiga buɗewa ganin abincin da take so ne gaba ɗaya. Pack ɗin ta buɗe ta ga cikin ne da honey da sauran abubuwa. Ɗayan bowl ɗin ta duba ta ga starter ne da green apples. Wani irin farin ciki kawai take yi. Ɗaya pack ɗin ta sake dubawa. Ta ga shi ma dai abubuwan da take so ne. Ko using spoon ɗin ma ba ta yi ba, kawai ta sa hannu ta fara ci. Sai da ta ƙoshi ta maida ledojin gefe ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet. Ko ta kan maganin ma ba ta bi ba ta shiga ta yi wanka abinta. Ta fito kenan ɗaure da towel ta ji an turo ƙofar ɗakin, a razane ta ɗago kanta. Wacce ta gani a tsaye a bakin ƙofa ya sa hanjin cikinta mugun kaɗawa. Ajidda ta ƙaraso tana murmushi ta ce, "Sannu sister, ya jikin?" Kasa cewa komai Batul ta sai kallonta take, kuma da ganinta ka san a tsorace take. Ajidda ba ta damu da hakan ba sai ma murmushi da ta yi ta ce, "Amma kina da pad kuwa ko in ɗauko miki a ɗaki?" Batul ta sunkuyar da kanta da ƙyar ta ce, "Ina da shi." Ajidda ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, kin sha magani kuwa?" Batul ta ce, "Yanzu zan sha." Ajidda ta ce, "To sannu, ni na tafi in kwanta, sai da safe." Batul ta kalle ta don har lokacin ta kasa yadda Ajidda ce. A hankali ta ce, "To sai da safe, na gode." Ajidda ta ce, "Yauwa," sannan ta fice. Batul ta sauke ajiyar zuciya ta isa inda kayanta yake cike da mamakin Ajidde. Lotion ta shafa sannan ta shafa turarurruka masu sanyin ƙamshi ta fiddo da wani sabon sleeping gown ɗinta mara nauyi mai ɗan ƙaramin hannu ta sa. Ta zura gashinta a cikin net. Ledar maganinta ta buɗe ta fiddo da magungunan ta sha sannan ta ajiye a gaban mirror. Ta nufi switch ɗin ɗakin ta kashe wutar kenan don kwanciya. Aka buɗe ƙofar ɗakin. Ƙin kunna wutar ta yi don ba ta son ya ganta. Ba hijab kuma ta kasa barin wajen. Ya shigo ɗakin ya rufe ƙofar da sauri.
Ta nufi inda hijab ɗinta yake za ta ɗauka, ya yi saurin fusgo ta yana mata wani irin kallo cikin duhun ya ce, "Wai me kike ɓoye min ne da ban sani ba a jikinki? Ba kya tashin sanin mahimmancin hijabi sai na shigo ɗakin ko? Don kin raina min wayo." Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi hannunsa ya ce, "Ki tsaya ko in mare ki." Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba. A hankali ya ce, "Ya cikin naki?" Ƙin cewa komai ta ya ɗago kanta ya ce, "Da ke nake magana." Ta rufe ido kamar yana ganin ta, murya can ƙasa ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Kin tabbata?" Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, Ko kina son in matsa miki cikin ne?" Da sauri ta ce, "No, na samu sauƙi." Murmushi ya yana kallon ta ɗan ƙaramin bakinta da ke motsi a hankali ya ce, "Kin tabbata?" Rintsa ido ta ta janye hannunta za ta bar wajen. Ya fusgo ta jikinsa, wani irin faɗuwar gaba ta ji jinta a jikinsa. Suka ji an buɗe ƙofar can corridor ɗin. Sake ta yi da sauri ya juya ya nufi ƙofa. Yana fita ɗakin Batul a corridor ya tarar da Ajidda a tsaye. Wani kallo ta bi shi da shi ganin ya fito ɗakin Batul. Baƙin cikinta ta shiga dannewa don ba ta son ta yi abin da za ta yi na shirme. Murmushin yaƙe ta ta ce, "Baby, na ga har na fara bacci ba ka shigo ba, shi ne na ce bari in fito in duba ka. Ashe kana ɗakin sista ɗinmu." Ta faɗi wani irin farin ciki a shimfiɗe a fuskarta amma na yaƙe ne. Tana kallon ɗakin. Hannunta ya kamo ya ce, "Eh, na shiga na duba ne, kin san ba ta jin daɗi." Ta ce, "Haka ne, ni ma sai da na shiga na duba ta kafin na shiga ciki." Ya ce, "Kin kyauta." Ya rungumo ta jikin shi suka shiga ɗaki. Batul kam yana fita ta taɓa baki, ta faɗo gado. Ko yunƙurin rufe ƙofar ta bata yi ba, ta yi kwanciyarta, don ko ta rufe ma in ya tashi buɗewa yake. Addu'ar bacci ta yi ta tofe jikinta da ɗakin ta ja bargonta kawai ta kwanta. Ba ta fi minti 10 a kwance ba bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 5 daidai ta tashi da addu'a a bakinta. Tana zaune a kan gadon har 5:30 sai da ta ji an idar da sallah ta miƙe ta shige toilet. Wanke toilet ɗin ta fara yi tukunna ta yi wanka. Mayukan da ta shafa, ta gyara gashinta ta tufke da ribbon sannan ta isa closet ɗinta kayanta. Tsayawa ta yi tunani kayan da za ta saka. Wani gown ɗin atamfa ta ciro ta saka. Ta fesa turarurruka sannan ta ɗau vacuum cleaner ta tsaftace ɗakin tsaf. Ta gyara gadonta da ta kunna electric burner ta saka turaren wuta. Lokaci ɗaya ɗakin ya ɗau ƙamshi. Saukowa ta yi ƙasa ta shiga kicin. Wuta ta kuma kunnawa ta ga kicin ɗin yadda ta bar shi a nan haka yake. Shiga ta yi ta gama examining ɗin komai ta ga me za ta dafa. Firij ta buɗe, nama ta ciro ta shiga haɗawa. Sannan ta yi musu pepper soup a wajen. Abu Turab na dawowa masallaci ya ga wutar kicin ɗin a kunne, sai dai bai bi ta kan kicin ɗin ba, ya wuce sama don a tunanin shi Ajidda ce ta sauko ta yi wani abin. Ƙarfe 7:30 Batul ta gama duk abubuwan da za ta yi, ta jera komai a kan dining, gyara gidan ta yi. 8 daidai ta gama ta saka turaren wuta a gidan, ya baɗe gidan da ƙamshi mai daɗi gaba ɗaya. Tea ta haɗa jin cikinta ya fara ciwo don ta samu ta sha magani. Tana gama sha ta haura sama ta ɗauki magunguna ta sha sannan ta yi kwanciyarta don sai 10 take da lectures. Abin da za ta yi ne ta rasa, kawai ta janyo MacBook ɗinta ta shiga kallon Boss Baby. 8:30 Abu Turab ya fito sanye da kayan shi. Tun daga bakin ƙofa yake jin ƙamshi masu daɗi sun haɗe a gidan, ƙamshin turare da kuma na abincin da ta dafa. Saukowa daga kan staircase ɗin ya yi. Yadda gidan ke ƙyalli ne da ido ya ƙaraso dining, da mamaki yake kallon kan dining ɗin ganin an yi arranging ɗin abinci. Ƙarasowa ya yi ya bubbuɗe shi, ƙamshin abincin ne ya bugi hancinsa, maidawa ya yi ya rufe. Shi ne farko da ya ji Batul ta burge shi a rayuwar shi. Ya san training ɗin anty ce ita. Murmushi ya yi ya haura sama. Ɗakin ta ya nufa ya tura ƙofar ya shiga, kwance ya ganta a kan gado a kife. Bayanta kawai yake gani sai screen ɗin kwamfuta. Ya ƙarasa cikin ɗakin don ganin abin da take kallo har ya zo bakin gadon bata sani ba. Sai tuntsura dariya take yi take ta faman yi. Jin mutum ya zauna a kan gadon ya sa ta saurin miƙewa zaune. Matsawa ta yi daga kusa da shi ta koma can ƙarshen gadon. Kallonta kawai yake yi, haka kawai ya samu kanshi da murmushi. A hankali ta ɗago idonta daga ita ta ga ita yake kallo. Maza ta ta ɗauke nata idon don cikin sanyi ta ce mishi, "Ina kwana?" Ya buɗe ido ya ce, "Morning, ashe kin iya tashi da wuri." Kai da kai ta kawai ta ce, "Eh."
Ya yi shiru yana kallon satar kallonta. Satar kallon shi ita ma ta yi jin shiru. Suna haɗa ido ta sauke nata da sauri, ya ɗaga kafaɗa ya ce, "To ai shi kenan. Ya ciwon naki, ko dama na kwana ɗaya yake miki?" Ɗan turo baki ta yi ta juya masa baya, ya yi murmushi don bai san dalilinsa ba. Bai kuma ce mata komai ba, ita ma bata juyo ba. Sai dai addu'a kawai take yi ya tashi ya tafi. Wayarta da ke gaban miro ne ya shiga ringing, ta miƙe a hankali ya bi ta da kallo. Har ta isa gaban madubin ta ɗauki wayar. Zaro ido ta yi tana murmushi ta ɗaga, sai kuma ta haɗe rai ta ce, "Kin bani mamaki Farida, abotanmu dama ta ƙarya ce, sai yau kika ga damar ki kira ni ko?" Daga ɗaya ɓangaren Farida ta ce, "Wayyo afuwan bestie, kusan kullum sai na yi zancen ki gun amma, kawai dai ban samu lokacin kira ba ne. Kuma ba na son na kira ni ki fara min kuka, amma ina fatan kina jin daɗin zamanki a nan ko? Ki gaya min yaya wajen yake, ina jarababbiyar matar Yaya Abu, yaya kuke da ita ne?" Batul ta zaro ido ta ce, "Kai Farida, ni ki ƙyale ni da waɗannan tambayoyin naki, haƙuri ya kamata ki fara bani da yawa." Farida ta fashe da dariya ta ce, "Oh, ina da alama dai tunda na ji muryarki na ga kina rayuwa ne cikin farin ciki ko?" Batul ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Lallai kam, ko ba enjoy ɗin ba." A fili ta ce, "Ni dai ina Amma fa?" Farida ta ce, "Tana ɗaki, bari na je na kai mata." Batul ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan." Juyawa ta tana kallon Abu Turab da ya kafa mata ido, ta yi maza ta ɗauke kanta. Murya Amma ta ji da fara'a ta ce, "'Yata." Batul ta yi murmushi ta sulale nan ƙasa ta zauna a hankali ta ce, "Na'am Amma, ina kwana?" Amma ta ce, "Lafiya lau Bitti, ya gida? In ce dai ko ba matsala dai ko? Kar fa ki ɓoye min komai don Allah ki gaya min." Batul ta ce, "Babu Amma, ya su Abi?" Amma ta ce, "Lafiya lau suke, a karatu kina zuwa dai ko?" Batul ta ce, "Eh, ina zuwa Amma." Amma ta ce, "To masha Allah, ina Abu Turab ɗin?" Kallonsa ta yi ta ga ita yake kallo, a hankali ta ce, "Ga shi nan, in bashi?" Amma ta ce, "Eh, ba shi wayar." Haɗe rai yana kallonta. Ta sunkuyar da kanta ta miƙe a hankali ta isa gaban shi ta miƙa masa wayar. Karɓa ya yi fusgo ta lokaci ɗaya ta faɗo jikinsa. Tun kan ta yi ƙarar da take shirin yi ya rufe fuskarta a ƙirjin shi ta yi lamo tana shaƙar ƙamshin jikinsa mai daɗi. Wayar ya kai kunne ya yi ma Amma sallama sannan ya gaishe ta. Da fara'a ta amsa masa don ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Suna ma tare ashe. Tambayarsa a Jidda ta ya ce tana ɗakinta. Nan dai ta dinga masa nasiha kamar yadda ta saba akan ya ji tsoron Allah ya zama mai adalci a tsakanin matan shi. Dama irin abin da yake gudu kenan. Shi don jikinsa sanyi yake yi. Lumshe ido ya yana sauraron ta. Ta kusa minti 10 tana nasiha nata har lokacin kuma Batul na jikinsa ya ƙi ya sake ta. Gabanta sai faɗuwa yake. Don ba ta saba hakan ba. Daga ƙarshe ce masa ta yi ya ba Batul wayar. Miƙa mata wayar ya ta karɓa. Ta shiga ƙoƙarin ƙwace jikinta amma ya ƙi sake ta. Ƙara wayar a kunne ta yi. Amma ta ce, "Kina ji na Batul?" A hankali ta ce, "Eh Amma." Amma ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji ‘yata, babu ruwanki da abokiyar zamanki, tsakaninki da ita sai dai girmamawa. Ki kula da ibadunki, ki zama mai tsafta da duk da na san kina da ita, amma ki ƙara a kan na da. Ko da yaushe ɗakinki da ɗakinki ya kasance cikin ƙamshi, kin ji ‘yata? Farida na nan zuwa, sun yi hutu ai." Batul ta zaro ido cike da murna ta ce, "To Amma, na gode, Allah ya ƙara girma." Amma ta ce, "Amin ‘yata, sai mun kuma yin waya." Nan suka yi sallama. Batul ta ɗaga kai tana kallon shi ta ga idonsa a lumshe. Ƙoƙarin zame jikinta ta shiga yi ya buɗe ido yana kallon ta. Ta haɗe rai ta ce, "Makaranta zan tafi." Sake ta yi ya miƙe sanin lokacin tashin Ajidda ya yi, ya fice daga ɗakin. Binsa da kallo ta yi kafin ta lumshe ido ta kwanta a kan gadon. Ƙarfe 9 da wani abu ta sauko shirin tafiya makaranta. Zaune ta same su shi da matar tasa a kan dining suna breakfast. Ajidda na ganin ta ta sunkuyar da kai don ba ta so ta sauko ta same ta tana cin girkinta. Idon Abu Turab na kanta har ta ƙaraso falon, kanta a ƙasa ta ce, "Ina kwana anty?" Ajidda ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Lafiya lau sister, ashe kin tashi. Na ce Aliyu ya shigo ya dubo ki mu yi breakfast, ya ce wai ba kya tashi da wuri." Batul dai bata ce mai komai ba sai ƙofa da take kallo. Ajidda ta ce, "To ki ƙaraso ki karya mana." Girgiza kai Batul ta yi ta ce, "A'a, na sha tea tun ɗazu." Ajidda ta ce, "Oh, ko fa Batul Ƙofa Batul ta nufa jin Abu Turab bai ce komai ba. Yana ganin haka ya ce, "Ki jira ni gun mota, na aiki direba, na aiki direba." To kawai ta ce ta fita. A Jidda da mood ɗinta ya canja lokaci ɗaya ta sunkuyar da kai ya lura. Da sauri ta ɗago ta ce, "Honi ko kuma in kai ta kawai tunda motar guda biyu ne, kar ka makara." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ai ita ma ta iya driving ɗin, akwai kuɗin da zan ba ta ne shi ya sa na ce ta jira." A Jidda ta ji kamar ta ƙwala ihu, wato har kuɗi ma zai ba ta. Murmushi ta ƙirƙira ta ce, "A'a, ai ni ma ƙanwata ce, nawa za ka ba ta sai in ba ta kawai." Ajiye kwaf ɗin kofi ɗin hannunsa ya ce, "Kar ki wani damu kanki, suna da yawa kuɗin." Miƙewa ya yana goge bakin shi da tissue ya ce, "Na tafi babe, sai na dawo. Take care of yourself for me." Yana kaiwa nan kawai ya nufi ƙofa. Binsa da kallo ta yi zuciyarta tana tafarfasa. Tana ganin fitarsa ta miƙe da sauri har tana neman faɗuwa ta nufi kicin don leƙawa ta window ta ga inda Batul za ta zauna a motar. Ai kuwa daidai lokacin da Batul ta buɗe front seat ne ta shiga. Shi ma ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Ta fashe da kuka da ƙarfi, wani mugun tsanar Batul na ƙaruwa a zuciyarta. Anya za ta iya ci gaba da yin da abin da Momi ta ce ta yi a kan Batul kuwa? Yanzu idan Abu Turab ya ji tana burge shi don girkin nan da ta iya ba ƙaramin tasiri zai yi a rayuwar aurenta ba. Ita ko indomie ba lallai ta iya dafa shi ba. In dai abu ne za a dafa, in dai ya wuce ruwa to ita fa ba abin da ta iya. Haka nan ya sa ta rushe da kuka ta fito daga kicin ɗin tana ta rerawa. Har suka isa makaranta Abu Turab bai ce ma Batul komai ba, ita ma window kawai take kallo abinta. Sai da ya yi fakin sannan ta ɗauki jakarta da ke ƙafarta za ta fice ya ce, "Kina da hankali kuwa? Wa ya ba ki izinin fita?" Komawa ta yi ta zauna ta jingina da kanta jikin kujerar da take zaune. Kallonta kawai yake, ita kam bata ma san yana yi ba. Ya wani ɗaura fuska ya ce, "Kin yi breakfast ma kuwa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Na sha tea." A ɗan tsawa ya ce, "Kalle ni nan." Juyawa ta yi tana kallon shi ya ce, "Yaushe na fara wasa da ke ne da za ki dinga yin magana kina ɗauke min kai?" Tagumi ta yi tana kallon shi ko ƙiftawa ba ta yi ba. Dariya ta ba shi ganin yadda take tsuke baki ya ce, "To shi kenan, na ga alama don kin ga na fara bi ta kanki ne yanzu ko? Ina kare ki gun matata shi ya sa kike son ki raina ni ko?" Ita dai bata ce komai ba kuma bata fasa kallon shi ba. Kayan jikinta ya kalla ya da ɗan ƙaramin baƙin gyalen da ta yi rolling a kai ya ce, "Wai kina matar aure za ki dinga yin irin wannan shigar kina zuwa makaranta? Kina da hankali kuwa?" Kallonsa take har lokacin kuma bata ce komai ba. Kafin ya ƙara cewa komai ta kalli agogon hannunta ta ce, "Lokacin lecture fa ya yi." Tana faɗin haka ta ɗauki jakarta za ta buɗe motar ta fice. Binta ya da kallo cike da mamaki, bai san lokacin da ya murmushi ba yana shafa kansa. Kamar wanda ya tuna wani abu ya buɗe motar ya fita, ya kulle sannan ya bi bayanta. Tafiya take kamar mai tausayin ƙasa, tana rataye da jakarta. Ko kai ka ganta sai ta burge ka don a natse take tafiyar. Kamar an ce ta waiga ta ga yana biye da ita a baya. Ai bata san lokacin da ta tsaya ba, gabanta na faɗuwa sosai. Ya ƙaraso ya zaga ta gabanta yana facing ɗinta. Sunkuyar da kai ta yana yi mata wani irin kallo ya ce, "Ba ki da hankali ko? Shi ne kika tafi kika bar ni ina miki magana ko?" Ƙin cewa komai ta yi. Ya gyaɗa kai ya ce, "Good, ai na san maganinki." Kuɗi ya ciro a aljihunsa ya miƙa mata, ba musu ta rusuna ta karɓa, murya can ƙasa ta ce, "Na gode." Wayarsa ya miƙa mata fuskarsa a ɗaure ya ce, "Direba zai kira ki." Ta karɓa ta ce, "To." Tafiya ta yi ya bar ta a nan tsaye ta bi shi da kallo sannan ta ci gaba da tafiyarta. Sai da ta ji for the first time Abu Turab ya burge ta a lokacin. Saboda ta ga yana da mutunci kamar yadda Farida take gaya mata. Kawai dai shi wani lokacin yana nuna bai damu da mutane ba ne. Murmushi ta yi ta ƙarasa department da sauri ganin sauran 'yan mintuna ya rage su fara lecture. Ƙarfe 12 saura suka fito daga lecture. Batul ta ce bari ta je ta samu wani abin ta ci saboda tana jin yunwa. Aisha ta ce, "Ok, ni ma haka." Suna tafe ne babu mai cewa kowa komai cikinsu har suka iso wani waje da Shahid ke zaune da abokanansa kusan su biyar.
Biyu baƙaƙe kamar uku kuma Turawa. Hirarsu kawai suke yi kuma yana duba wani textbook da ke hannunsa. Batul ta haɗe rai ganin yadda suke kallon su tun kan ma su ƙaraso. Suna ƙarasowa wani da ke zaune a gefen Shahid ya ce, "Aisha." Aisha ta tsaya tana murmushi ta ce, "Usman, ya kake, ya lecture?" Usman ya ce, "Alhamdulillah, wannan fa ƙawarki ce?" Sai a sannan Shahid ya ɗaga kai yana kallon su. Batul ya bi da kallo don ko tsayawa ba ta yi ba. Ta ci gaba da tafiyar ta. Ya lumshe ido ya buɗe ya ci gaba da karatunsa. Aisha ta yi dariya ta ce, "No, ba mu daɗe da wani ita ba, don ba ku saba ba ne shi ya sa ta yi gaba." Dariya ta yi ta bi bayan Batul kawai da sauri. Zaune ta same ta, waiter da ke aiki a wajen yana tsaye kusa da ita yana tambayar me zai kawo mata. Mutumin ya juya yana kallon Aisha ya ce, "Madam." Ta ce, "Na'am, ya kake?" Juyawa ya yi ya tafi ya kawo musu. Aisha ta ce, "Shi ne kika tafi kika bar ni ko?" Batul ta kalle ta murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Eh, na ga kina busy ne shi ya sa." Aisha ta ce, "Amma ko gaisawa ne ai ki dinga yi da mutane don ku saba mana." Batul ba ta ce komai ba sai juya wayar Abu Turab da ke hannunta take. Aisha ta ce, "Kawo in sa miki namba ta. Saboda ya kamata a ce mun yi exchanging ɗin namba." Wayar Batul ta karɓa ta kunna. Ta ce, "Wow, wato wannan ‘yar uwarki ce a cikin kan wayan nan? Ya aka yi ne ta fi ki haske, ba ki yi haskenta ba?" Haɗe rai Batul ta yi ba tare da ta san ma ta yi hakan ba. Don ko lura da screen ɗin da ke kan wayar ma ba ta yi ba, kawai ta fito da wayar ne a jaka don duba agogo. Aisha ba ta damu da shirin da Batul ta yi mata ba, saboda ta koɗa kyan Ajidda. Daga ƙarshe dai ta sa mata namba ta yi mata saving ta miƙa mata. Batul na karɓar wayar ta maida jakarta, sannan ta maida hankalinta kan abincin da aka dire musu a gabansu. Ta riga Aisha gama sannan ta fiddo da wayar don hoton ya tsaya mata a rai haka kawai. Ƙare ma hoton kallo kawai take yi, ba ta san lokacin da ta ja tsaki ba. Aisha ta kalle ta ta ce, "Ya dai?" Ya ce, "Na ga time yana nema ya wuce ne, ba za ki yi sallah ba?" Aisha ta ce, "No, ba na yi." Batul ba ta ce komai ba ta shiga gallery ɗin ta yi marking ɗin hotunan Ajidda duka da ke kan wayar na screen ɗin, ta watsa su a kwandon shara duka ta goge su. Tana gama hakan ta ja tsaki ta fito da kuɗi a jakarta ta ce, "Tambayar mana bill ɗin Aisha." Ita ta biya kuɗin, duk yadda Aisha ta so ta biya ba ta yarda ba. Suka miƙe don komawa department. Ƙarfe 4 da wani abu suka fito daga lecture. Aisha ta ce, "Kin ga tare da antina za mu wuce, tana jira na. Bus za ki hau ko taxi?" Batul ta ce, "No, za a zo ɗauka na ne daga gida." Aisha ta ce, "To shi kenan, sai gobe. Kar ki manta gobe ƙarfe 8 ne muke da lecture." Batul ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah, ki gaida antin naki." Aisha ta ce, "Za ta ji, ni ma ki gaida min da pretty antin nan naki saboda na ga kyakkyawa ce ga gashi. Ina nan zuwa wata rana na ganta." Ɗauke kai Batul ta yi kamar bata ji ba har Aisha ta bar wajen. Waje Batul ta samu ta zauna. Ko minti 10 ba ta yi a wajen ba, wayar jakarta ya shiga vibrating ta ciro. Ɗagawa ta yi daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kin gama ne?" Miƙewa ta yi ta ce, "Eh, na gama." Ya katse wayar. Ta nufi inda ta san za ta gan shi. Sauke gilas Abu Turab yana kallon ta, sai kuma ya fito ya buɗe mata ƙofar baya sanin gaba za ta taho kuma Ajidda na ciki. Ajidda ta bi shi da kallon mamaki baki buɗe, ta ji kamar ta rusa ihu. Don da kawai so ta yi Batul ta zagayo ta buɗe da kanta ta zauna sai ta ga yadda za ta yi. Me haka Aliyu kake yi ne? Abin da bai taɓa yi mata ba wai ya buɗe mata mota ta shiga, shi ne yake buɗe wa shegiyan nan. Ita kanta Batul ta yi mugun mamakin abin da Abu Turab ya yi, sai kallonsa take. In fact shi kansa ma sai da ya ji wani iri lokacin, don bai taɓa yi wa wata 'ya mace haka ba apart from ammansa kawai da yake buɗe wa mota. A hankali Batul ta raɓa ta gefensa kanta a ƙasa ta shiga motar. Kasa komawa seat ɗinsa ya yi ba tare da ya kulle mata motar ba. Duk da hakan ya so yi don ganin irin kallon da Ajidda ke yi masa. Samun kansa ya yi da rufe motar a hankali sannan ya juya ya koma seat ɗinsa.
Banda zufa babu abin da Ajidda ke yi a cikin motar duk da AC da yake kunne. Batul ta yi mamakin ganinta a cikin motar, sai sannan ta gane me ya sa ya yi hakan. Sai da Amma duk da haka ta ji daɗi da bai bar ta a gaban ba. Ɗan murmushi ta yi tana kallon Ajidda ta ce, "Ina yini?" Da ƙyar Ajidda ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a cikin maƙogwaro ta ce, "Lafiya lau." Abu Turab ya ɗan kallon Abu Turab ya ɗan sata ya kalle ta ya tada motar suka bar wajen. Sai da ya fara biyawa ta Domino's tukunna ya yi fakin ya fito. Ajidda da ke cika har lokacin tana batsewa ta buɗe motar ita ma ta fito. Batul dai ta bi su da kallo. Kallonta Abu Turab ya ce, "No, ba sai kin fito ba, ki yi zamanki a mota." Da sauri Batul ta ɗauke kai tana kallon windo ta gefenta tana danne dariyar da ke shirin taho mata. Bai damu da halin da Ajidda ta shiga ba a lokacin ba na kunya yana ya bar ta nan ya yi gaba abinsa ya shiga. Bayan kusan minti 10 ya fito riƙe da kwalayen pizza da ledoji har biyu mai ɗauke da ice cream a ciki. Ya yi mamakin ganin Ajidda a tsaye har lokacin kamar wacce ruwa ya ci. Ya buɗe backseat ya ajiye kwalayen hannunsa da ledojin, sannan yana kallon Ajidda ya ce, "Shiga to mu je." Batul da har lokacin waje take kallo tana murmushi. Da ƙyar Ajidda ta iya buɗe motar kamar mara laka a jiki ta shiga. Shi ma ya shiga ya tada motar suka bar wajen. Tafiyar minti 10 ya suka iso gida. Yana gama fakin Ajidda ta fice cikin gidan kamar za ta tashi sama. Batul ta fito ta kwashi kwalayen, fitowa ya shi ma ya fito da ledar ice cream ɗin, sannan ya rufe motar ya fara tafiya. Bin bayansa ta yi har suka shiga falon. Ajidda na tsaye a tsakar falon, Batul ta ajiye kwalayen pizza hannunta, shi ma ya ajiye ice cream ɗin hannunsa. Kwashe kwalin da ice cream ɗin ya gaba ɗaya Ajidda ta Kwashe kwalin da ice cream ɗin yake gaba ɗaya Ajidda ta yi ta nufi sama don dama shi take jira a falon. Abu Turab ya bi ta da kallo ya ce, "Guda ɗaya fa kaɗai shi ne naki a wajen nan." Ko kallonsa ba ta yi ba ta haura sama abinta. Batul ta kau da kai tana murmushi. Abu Turab ya juya yana kallon ta ya ce, "Oh, dariya ma kike ko? Ai kuwa za ki tsaya da yunwa ko kuma ki shiga kicin ki yi girki." Yana kaiwa nan ya haura sama. Batul ta taɓe baki ita ma ta haura sama ɗakinta ta shige ta cire kayan jikinta ta shiga bayi ta sakar wa kanta warm shower. Ta jima a bayin kafin ta fito ɗaure da towel tana goge dogon gashinta da ƙaramin towel. Buɗe ƙofar aka yi ta ƙwalalo ido ta tsaya cak a gabanta na faɗuwa. Abu Turab ya shigo ɗakin, kau da kai ya yi da sauri suka haɗa ido ya ce, "Ina wayata?" Kamar munafuka ta nuna masa jakarta ba tare da ya kalle ta ba ya nufi jakar ya buɗe ya fiddo da wayar. Kunnawa ya ga gaba ɗaya sikirin ɗin ba hoton da ya saba gani. Babu hoton da yake kai. Kallon ta ya kafin ya shiga gallery. Mamaki ya cika shi ganin wayan sai wasu 'yan hoto da ya rage babu na Ajidda ko ɗaya a ciki. Haɗe rai Batul ta yi sanin abin da ta yi saboda ta goge hotunan duka. Ta ci gaba da goge gashinta ta nufi gaban miro. Bin ta yi da kallon mamaki ta ja kujera ta zauna tana ci gaba da goge gashinta. Ƙarasawa ya gun miron ya fusgo ta ya juyo da ita yana mata wani irin kallo ya ce, "Kin goge hotunan matata daga cikin wayar nan." Ta wani haɗe rai ta ce, "To na sani ne? Ko ba a kuskure ne a garinku?" Buɗe baki yana kallon ta tsaban mamakin abin da ta gaya mai, ta turo baki ta kau da kai. Bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Yana kallon ta a hankali ya ce, "Me ya shigar da ke galarin cikin wayata?" Ta buɗe ido ta ce, "Mistake ne na gaya ma." Kallonta ya shiga yi ya kasa Kallonta ya shiga yi daga ƙasa har zuwa sama. Ta ɗauke kai fuskarta a ɗaure. Ba ta ankara ba sai ji ta ya fusge towel ɗin da ke jikinta. Ta riƙe gam ta zaro ido a tsorace ta ce, "Me ya sa haka yaya Abu?" Yana mata wani irin kallo ya ce, "Ni ma mistake ne." Ta buɗe baki za ta yi magana sai gani ta ya kuma fusge towel ɗin. A rikice ta yi ƙasa ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka daina." Binta ya yi ƙasan ya ce, "Sai kin gaya min me hoton matata ya tsare miki a wayata da har kika samu kika goge." A ruɗe ta ce, "No please, don Allah ka yi haƙuri." Janye towel ɗin ya yi gaba ɗaya ta ƙwala ihu ya saurin jawo ta jikinsa ya haɗe bakinsu. Ɗaukewa ne kawai numfashinta bai yi ba a lokacin. Shi kansa sai da ya ji wani iri a lokacin ya lumshe ido a hankali ya shiga kissing ɗinta kamar zai haɗiye ta.
Kuka sosai ta shiga yi bayan ya fita. Ta kai minti 10 tana yi, daga baya ta miƙe da ƙyar ta koma toilet ta wanke fuskarta. Stool ta jawo ta zauna jiki a sanyaye. Kallon lips ɗinta yake da ya koma take yi da ya koma ja. Ta tsaya a jikin mirror. A hankali ta ɗaura babban ɗan yatsanta. Ta kai tare da lumshe ido, hawayen da ke maƙale a idonta ya gangaro. Buɗe ido ta ta janyo man shafawa ta jiki a sanyaye ta gama shafa man ta je ta sako kaya. Har ta gama jin lips ɗinta take gaba ɗaya ba daidai ba. A Jidda kam tana zaune a ɗakinta bayan ta watsar da kwalayen da ledar da ta shiga da su. Duk abin duniya ya taru ya yi mata yawa, banda huci babu abin da take yi ita kaɗai. Wannan wace irin jaraba ce aka turo mata a gida? Anya ma kuwa za ta iya ci gaba da yin wannan abin da Momi ta faɗa mata? Wai don wulaƙanci Aliyu har shi zai tashi ya zaga ya buɗe wata 'yar iska nan ƙofa bayan ita ba haka yake yi mata ba. To me hakan yake nufi? Faɗawa ta yi kan gadon tana mai da numfarfashi. To tun farko ta san zuwansa Najeriya da tun farko ta san zuwanta Najeriya da Abu Turab zai zama haka da bata bar shi ya tafi ba. Ko ina da ta je ko ita da ta je ai da tuni ta dawo lafiya ƙalau. Wani hawayen baƙin ciki ne ya shiga zubowa daga idonta. Ta miƙe zaune ta fashe da kukan takaici. Ita kam ya za ta yi da Batul? Wayanta ne ya shiga ringing, jawowa ta da sauri ta kara a kunnenta, jin mai kiran ya sa ta share hawayenta. Da sauri ta ɗaga, daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "A Jidde, ‘yar albarka, na ga abin kirkin da kika turo. Ba ɓata lokaci yanzu zan tura su Zainab. Daga can za a turo miki duk abin da aka yi, ba sai sun dawo gida ba. Za mu yi magana da duk abubuwan da ya kamata a yi." To kawai ta iya cewa saboda wani irin zafi da zuciya take mata. Momi ce ta ce, ta ci gaba da ce mata, "Ki ci gaba da yin kamar yadda na ce, ki nuna kina son nata. Don komai zai fi zuwa mana da sauƙi. Ko me ya same ta kin ga ba za a yi zargin ki ba, don babu wanda ya san kina ƙin ta. Shi kuma sai sun dawo ɗin sai mu ji yadda za a nashi abin yake." Ta ce, "To Momi, duk zan yi." Daga haka suka katse kiran don maganar ma wahala yake bata sosai da sosai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.